Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.
Hadisai 130 akan aikin Hisba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Hizba. Da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadisi na uku. Daga Abu Zarri radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowace gaba a jikin ɗan adam tana da damar yin sadaka, tana da hanyar samun lada. Idan mutum ya yi sallama ga duk wanda ya haɗu da shi, zai samu lada. Idan ya yi umarni da kyakkyawa, zai samu lada. Idan ya yi hani ga mummuna, zai samu lada. Idan ya kawar da wata cutarwa daga kan hanya, zai samu lada. Idan ya kwanta da iyalinsa ma, zai samu lada. Sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, shin ɗayanmu zai biya buƙatarsa da iyalansa sannan kuma ya samu lada da hakan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin kuna ganin idan ɗayanku ya biya buƙatarsa ta hanyar da bata halasta ba, zai samu zunubi? To kamar haka abin yake. Sai ya ce, kuma yin sallah raka'a biyu da hantsi ya tattare ladan wancan aiki baki ɗaya. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Darsan da ke cikin wannan hadisi. Na ɗaya, gaban da ke jikinmu babban ni'ima ce da Allah ya gare mu. Ni'imar da ke buƙatar godiya gare shi ta hanyar yin aiki da su wajen yi masa biyayya. Na biyu, ba da iya kuɗi ne kawai ake yin sadaka ba, dukkanin wani aiki na alkhairi daidai yake da sadaka. Na uku, falalar yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna tare da kawo gyara a cikin al'umma.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shi ne burinmu.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikin.